Wannan family issue ne, ku ci kanku da kanku. Shi yasa muke ta kira ga shugabannin Najeriya a ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan tun kafin abin ya zo ya fi ƙarfin gwamnati.
Dr. Idris Abdulaziz, kowa ya sani ya ƙarar da rayuwarsa ne wajen karantar da sunna da yaƙi akan a zo a bi Allah a kaɗaita shi shi kaɗai. Amma saboda kullin da waɗannan malaman suka kulle a cikin zuciyarsu da shi, a yayin da ya rasu, ranan da aka zo za a mika daga kan mimbarinsa, da yake faɗa kansa? Wani mai wa'azi, wani mai wa'azi. To haka kai ma idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami. Haka mu faɗa kanka. Yawa. Allah ya rasuwa ma wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa Shekul Islam a Najeriya. Yadda ka faɗa wa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, kace wani mai wa'azi ya rasu, kai ma haka idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami a Najeriya, wanda yake mai da duk malaman Najeriya babu wanda ya kai shi, ya rasu, ya rasu, Allah ya masa rahama. Daga nan mu wuce, saboda baka haife mu ba. Yawa, kuma abin da ka faɗa akan wasu malamai a zamanin ka za mu faɗa akan ka. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, amma idan ba haka ba, wallahi duk abin da za ku faɗa, duk zagin da za ku yi, ku je ku yi. Yawa, ina da abubuwa da yawa, bari gaya muku, ku kama kanku kawai. Yawa, ka san an yi lokacin da Kano, yanda ka san kamar in je Federal Locus in dawo, haka take a wajena. Na san cikin Kano fiye da yadda kuke tsammani. Ku yi shiru kawai da bakin ku. Yawa, akwai abubuwan da nake da su na kundi wanda in na fasa su wallahi ne dai ɓaci. Ku yi shiru kawai.
Daidai lokacin da aka sa Ahlus sunna gaba da 'yan Shi'a da 'yan Qadiriyya da 'yan Tijaniya da 'yan Tatsine da 'yan Ashabul Qadri wanda faki, wani lokacin za a samu wa'ansu su ɗauko mu da wata matsala wadda la ma'alla laha min al-i'rabi, su dinga tattaunawa kanta. Abin da ke faruwa da ɗaliban Bauchi da ɗaliban Kano ba matsala bace wanda ya kamata a tada jijiyoyi har ya zama irin babban malami sunna, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, wani na bashi wata siffa wanda ba daidai ba. Kuma Ahlus sunna ya rubuta professor wane ya ayyana shi irin malam Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma ka ce kai Ahlus sunna kake, wata sunna? Wallahi ba sunna manzo Allah ba. Wallahi wanda ya buɗe wannan ƙofa a wannan lokacin, wallahi shine wannan wanda aboci. Wallahi ka buɗe wannan ƙofa, kai ka ɗauko kadiyar cewa lokacin da malamin ka bai da lafiya, professor wani bai zo gaishe shi ba. Shin da bai zo gaishe shi ba, Allah na tura sai ba shi lafiya? Kace lokacin da malamin mu wani ya rasu, professor wani da ya hau minbari bai ma ambata suna ne ba, abin da kawai ya ce wani mai wa'azi Allah bai wafati, Allah shi gafarta mai. Shin in bai ambata suna ne ba, Allah bai gafarta mai? Ka ɗauko wata matsala wanda ba ita bace ya kamata ka ɗauko yanzu. In ba so kake ka rushe da kan da muke so mu yi ba, wallahi kai abubuwan kaba'i da wannan kadiya, kuma wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Akan maka abin da kai wallahi ba sunna bace. Ka shiga ta yanka, in hankalinka ya kushe ya dawo, da alama ka cikin hankalinka ka dawo. Shi wanda kai ƙoƙarin kai tsarin daraja ne, wannan kana wannan ne. Ya kamata fa mu san kiman malaman mu da darajar malaman mu fa. Ku zo ku ayyana malaman ku, ayyana da ku ɗan biɗa ba za su ayyana su ba. Ko kuna ganin wasu sunna ta? Wallahi ba sunna bace. Wallahi in dai ba ku bari ba, wallahi za ku sai hasa wahida. Wallahi babu batun ruwa ruwa, babu mujamala. Amma dai muna jan kunnen ku, wannan matsala wallahi a jawo da layi, a jawo da layi. Wallahi kan ta ci gaba, wallahi ba za mu yadda ba. Ku zo kuma lambai na sunna.
Ku ci kanku, junanku ma ba ku ƙyale kanku ba. Kash, Allah dai ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wallahi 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 ku ne matsalar mu. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Shugabanni ya kamata a ɗauki kyakkyawan mataki. Billahi allazi la ilaha illa in ba haka ba nan gaba.